Da zan gaya maka, idan ka je ka lura abin da ka je yi, ka sa ido da basirarka da hankalinka, ka mai da shi akan abin da ka je yi a garin nan. Kuma ka kula da addininka, kar ka bari sallah ta wuce ka. Duk halin da kake ciki ka riƙe addininka. Ka ci gaba da addu'a ko da yaushe, ka riƙe salatin Annabi ko da yaushe, ka ci gaba da addu'a. Allah ya kare, Allah ya sauka lafiya.
Faruk, lafiya?
Yanzu ciki nake ciwo.
Ciki. Bari in je in ɗauko maka ruwa. Sani. Wannan ruwan fa yayi sanyi da bari in ɗauko maka ne. Faruk, kana nufin wasa kake yi min? To kana tare da matarki. Wallahi Allah ni ko da yaushe sai ka dinga irin abun da kake. Ko da yaushe kake wannan wasan, ni ba na san irin wannan wasan.
To ina
Sai kullum ka dinga ɗaga mun hankali.
to banda abinki kawai shi kenan, kuma kai daga wasa shi kenan kama ki ringa ki cin kuma tsalle kina wani waye kina shi kenan ne yanzu ya riga ya wuce, zuba mu abincin.
Suya. To ba gashi ba yanzu ka ɗaga ma hankali. Ba wani nawa.
Ai na riga na siya na biya tun kin riga kin sani. Saboda haka yanzu kawai ki sako ki zuba mu abinci, idan ba haka ba kuma ki sako. A a a a a a.
Sako.
Babu yanda za a yi. Babu yanda za a yi mu muna maza ku ce ku mata wai kun fi mu bin umarnin manzon Allah.
Dan Allah tsaya musu faɗa ma ku maza ka kuke ko kuma sai ku ce ai kun fi mace kaza kaza, yanzu kana nufin ku maza kun fi mu bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arjalu qawmun ala nisa'i. Mu muna bin manzo, ku kuma kuna bin mu, saboda mu a ƙasan mu kuke.
Allah to shikenan, yanzu duk dai wannan musun ya ƙare.
Eh.
Idan har kun fi mu sani, ina so dan Allah ka tuno min da waƙa da kuke tun ta yaban manzon Allah ta a makarantar Islamiyya.
Tuba. To wannan ai mai sauƙi ne ai. Amma kafin ni in fara, abin da nake so, ki dan fara min kaɗan daga cikin wacce ke kika iya.
Ba ka kuma in yi ta sai ka ɗauka.
A'a, ba haka ba ne.
To shikenan.
Ki taki in yi tawa.
Tsaya mana in gyara murya.
Yawwa. Eh.
Salli ala sayyidil wara bi kasan ya rabbana bi jahi sayyidil wara. To me taka?
Shi ke? To, kin gane?
Ina jin ka, bari karkaɗa kunnuwa na ji sosai.
Kin gane ko?
Yi mana.
To tsaya mana ai ba na ce miki ba.
To yi bismillah.
To ki tsaya mana ni a?
Mun ta cinye mata.
Wannan fa ta zo ta.
Salamu.
Alaikum salam.
Ina so in sanar da kai soyayya da ƙauna a tare da ni da kai ba za ta taɓa ƙarewa ba, kuma ba na tunanin za ta ƙare. Ina son in sanar da kai abin da baka sani ba dangane da matarka. A yanzu matarka tana tare da wani wanda kake so bayan kai mijinta.
Matata tana tare da wani? Ni? Kai, ban yadda ba. Matata ni kaɗai take tare da ni. Kuma babu wani wanda take soyayya da shi a waje. Saboda haka dan Allah dan Annabi bana so ki kawo min wani magana da za ta zo ta ɗaga min hankali a banza a waje. Kar ki ƙara kawo min irin wani magana period. Bana so.
Ka ƙaryata ni, baka yarda da zancen da na gaya maka ba. Ina tabbatar maka da cewar na san za ka neme ni akan wannan magana, kuma duk yayin da ka tashi nema na zaka wahala, zaka sha wahala kafin ka same ni.
Ka fi kowa sanin abin da
To shi kenan, na ji. Wannan ya riga ya wuce. Kin san sharrin zuciya, a duk lokacin da zuciya ta ɗibi mutum zai aikata abin da shi kansa bai sani ba. So amma yanzu ni abin da nake so da Allah, a cikin taimakon da nake min, ki ƙara min wani taimako. Dan Allah dan Annabi. Saboda gaba ɗaya na rikice, na rasa inda zan saka kaina.
Ka kwantar da hankalinka, wannan ba wani abu ba ne. Kuma ni da idon nan nawa na sha ganin su tare. Kuma sa'an nan ta zo har asibitin mu ita da shi.
Da wani, da wani, shi kenan.
Kana ji na?
Ba mamaki. Saboda ni ma na gan su lokacin da mashin ɗina ya lalace. Ina ƙoƙarin in gyara in bi su, suka ɓace min. To amma yanzu ni ba ni da wata shaida da zan kama su in ce yau gashi na kama su tare. Sai dai dan Allah dan Annabi yanzu me kike gani za a yi?
Ai duk abin da na gaya maka kawai ka tabbata kamar ka gani ne.
Yanzu me ya kike ganin me ya kamata ki yi ni ki taimaka min kawai?
Zan taimaka maka kuma zan yi iya bakin ƙoƙari. Kuma kafin lokacin ai an sha kallo.
Anya zan iya taimaka min kuwa?
Ka yi haƙuri. Kar ka damu fa. Wannan ni ban ga abin da za ka ɓata ranka ba ka dinga sa kanka a damuwa, ka yi haƙuri. Karɓi ka sha. Ka yi haƙuri ka sha.
Ba zan iya taimaka min ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Me za ka dinga matsanta wa kanka? Wannan abu fa ni ban ga amfanin, ban ga dalilin da zai sa ma ka dinga damun kanka da wani abu. Ko sai ka sha. Da Allah ka sha. Ka saki jikinka ka sha ni. Kawai ka manta da komai. Ai tunda Allah ya riga ya haɗa ka shi kenan.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna muke ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna muke ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Ƙaunar ki ni na tinkara domin da hujja kwarara, ya sahiba mai kyan suna, ƙaunar ki ita ce burina.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. A kan san karai baya kuna da ganin ka ba na ban kwana, ya sahibi mai kyan suna, Ƙaunar ka ta cika burina. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
A gare ki ni zan yi sansani, asalin ki ni zan so in sani, dan san ki ni na yi adani har ma na ganki mafarki na.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. A gare ka ba na shan wahala dan ba ka yi min talala, ya jarumi ba ka illa, buri ka zamto an gona. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Jama'ar gari yau ku fahimta, mun zo da ƙauna mai tsafta, kan yinta na yau jarumta, haburi ku yau koyi guna.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. Ina zo gare ka ka saka ni domin na kai faga kan tsauni, idan son ka yayi mun tsanani, buri na ganka a ɗakina. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna. Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna muke ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna muke ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Lallami a ƙauna soyayya, duka a so ba soyayya, ƙauna biki ba jayayya, marhaba yau muke wa juna.
Kai! Tash!
Faruk, lafiya?
Ina ruwanki da ko daga ina nake? Ina ruwanki?
Wayo Allah na, na shiga uku na. Wayo Allah na, na shiga.
Duk iskancin da yake a cikin garin nan na sani. Ana gaya min, ana gaya min, amma na ƙi ji.
Wayo.
To yau na gani da idona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi tallahi.
Wayo.
Ai ban taɓa zaton ba ka da yau sai na maka rashin.
Haba Hajiya, da gaske kike? Haba Hajiya, haba Hajiya, da gaske kike Hajiya?
Ka tsaya, wallahi tallahi tun da baka da mutunci yau sai na nuna maka rashin mutunci.
Haba Hajiya, da gaske kike Hajiya? Haba Hajiya, haba Hajiya, da gaske, da gaske kike?
Ban san baka da mutunci ba, ni za ka mayar ƴar ba ba ta
Haba Hajiya, haba Hajiya.
Me ka mai da ni? Ai
Kai, kai. Ba ki da hankali ne? Ki ɗauko wuƙa ki biyo mutum?
ka san abin da ya mun? Furar da na kawo maka jiya, a ita ya saka min wani abin a ciki na bugu. Shi ne raina ya masifar ɓaci, na biyo shi domin na gwada masa shi ƙaramin ɗan wula.
Ke, to kai me ke faruwa?
Alhaji, ni ne sai da fura ne. Kuma da filatsin Hajiya da na wancan kwastoma na iri ɗaya ne. Shi dama wancan na saba mai jiko. Da na tashi sai na ɗau na wannan na kai wa Hajiya sai dan ta ɗan samu ɗan taɓa.
A'a, ke? To shi kenan na gane maganar ka. To amma ki in ban da tsabar rashin hankali kin taɓa ganin inda aka ɗauki makami wuƙa fa?
Amma wallahi da ba da ba sai na masa rashin mutunci. Saboda ya gama ɓata min rai. In ban da wulaƙanci.
To duk abin da zaki masa? Tun a bani ban ga. Haba, haba. Mu je da Allah mu je.
Jiya lafiya da rana ya jiki da sauƙi.
Baba, na zo ne akan maganar ita Sakina. Bisa abin da ya faru, shi ne nake ganin tun da ka san ce hakan kamata ce. To kuma dai ina ganin kamar ya kyan ya mace ya kasance tana gidan mijinta. Tunda abin nan ba wani lokaci aka ɗauka ba, kamata a ce mutum ya ko da shi yana tunanin shi zai iya ɗauka. Wannan mata duk abin da ya faru bisa rashin sani. Ba halinsa ba ne. Kuma wallahi mu yanzu abu wallahi ba.
Gaskiya ne duk ƴa mace a ce tana gidan mijinta. Kuma ni a matsayina na uban Sakina, ai ba zan so a ce yau Sakina tana cikin gidan nan ba a gidan mijinta. Abin da ya faru, ina so in sanar da kai cewa zan ɗau matsayina na uban Sakina, misali a ce Sakina ‘yarka ce. Yarinyar nan a ce an zo ana son ta, kai baka san halin mutum ba. Ka ɗauki yarinya ka bashi, daga baya aka gano cewa mutum nan mai shaye-shaye mai shaye-shaye. Na farko ka ga a addinance, addini kuma irin na musulunci, shari'a irin ta musulunci da al'adarmu, kai ka san bai kamata a ce ka ɗau ɗanka ka je ƴarka ka ba mutum. Bayan nan aka zo aka samu akasi, wai shi matarsa cikinsa jininsa a ce ya sa ta a gaba yana tattaka ta har sai da yarinyar nan ta mutu. To saboda Allah, Malam Basiru, saboda Allah a ce kuma wannan yarinya ka sake ɗaukan ta ka mai da ita cikin gidan mijin nan nata, wannan shari'a ta yarda da ita?
Wallahi ba halinsa ba ne wallahi. Wallahi wannan ba halinsa ba ne wallahi. Abokina ne sosai wallahi. Ka sani ba halinsa ba ne. Bisa kuskure ba. Wallahi ba halinsa ba ne.
To shi kenan, yanzu ni abin da zan ce maka. Wannan abu a tsaya a ɗan da tsahirta min da Allah, zan yi shawara. Zan yi shawara. Zan gaya maka, zan yi shawara insha Allah. Zan yi shawara. Godiya nake. Kuma da a sauka lafiya. To ka fito? A zauna, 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 zauna. Barka dai. Na gaji. Lafiya da sauƙi. Ni na ce idan ka gama ina son ganin ka. A wancan lokaci ga abubuwan da suka faru, kuma irin waɗannan abubuwan shi yasa nake gudun wato aure irin wannan. Gashi in ma dai yadda dai duk abin nan ya faru dai ba tone-tone ake ba. Ni ko uwarta ta gaya min kauli da ba a da akan ta fi son wancan, to amma dai ni abin da nake gudu dama irin wannan abu. Yara su zo, wannan ya zo, wannan ya zo, gashi abubuwan da ya faru. Daga ƙarshe abubuwa suka zo ba su yi daɗi ba. To tun da yake ka dawo, shi ne na ce zan so in ganka. In ya so ni duk abin da zan yi na fi son in bi ta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni ne yake da alhakin zaɓowa da ƴata abu na, amma tun da zamani ya zo ina da ikon da zan tambaye ta. To na tambaye ta, uwarta ta ce ga wanda take so aka zo aka yi. To tun da yake haka ne, yanzu kuma gashi abin da ya faru akan wancan ba a ji daɗi ba. To shikenan, kai tun da ka dawo ka turo mu magabatanka.
Ni zan tafi.
To shikenan, je ka.
Na sa kayan.
Mun gani abin da ake faɗi ana magana magabata magabayi da kowa a garin nan. To in bayi da kowa ko shi ma ba yadda ya zo haka ba zan yarda da a sake irin maimaita abin da ya faru ba.
To, dama na je gidan su Sakina ne duba ta. To shine sai mahaifinta ya ce turo magabata. To shine na zo nan.
Sake maimaita.
Farko
Shi ne mahaifinta ya ce ka turo.
na je, dama na je gidan su Sakina ne duba ta rashin lafiya. To shine mun gaisa da mahaifinta. Shine ya ce turo magabata. Shine na ce zan zo in same ka.
To wai kai,
Ni na ɗauka maganar nan an yi an gama babu ita. Kullum shi ɗan adam abin da yake dubawa ya karanta baya, yi karatun me ya faru, sannan wannan shi zai sa ya yanke hukunci mai kyau akan abin da zai faru a gaba. Kullum ɗan adam abin da ake so shine ya karanta baya, eh? Sannan ya yanke hukunci mai zai yi a gaba. Lokacin da baka da shi babu irin wulakancin da ba a yi ma ba akan magana auren yarinya. Kuma yanzu saboda ka samu abin duniya sai kuma a zo a yi ma wannan zance, kai kuma ka bi mahaukacin kare ne ya cije ka. Eh? Matsala ta da ku sai ku dinga yin abu haka kamar masu shaye-shaye. To shikenan dai, je ka zan yi tunani. Zan yi tunani. Allah ya sa. Dama ita wannan magana wannan yaro ita ta kawo ni. Sun jima da wannan yarinya ta wajenka suna soyayya. To, shi aure dole sai manya sun shiga.
Gaskiya.
Ni ba nasaba ce da ni da yaron nan ta jini ba, ko haka ba. Makotaka ce ta haɗa mu da iyayensa. Har Ubangiji ya karɓi ransu kuma ni na zama kamar majibincin al'amarinsa.
Allahu akbar.
Ka san ce ɗa na kowa ne, kuma wani lokacin banda ma zamani ya lalace, ai makoci kamar ɗan uwa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ne kowa ya ja nasa daga shi sai gidansa kuma shi ne sa ake cikin wahala, ko ba haka ba? To alhamdulillah yana da biyayya daidai gwargwado, yana da ladabi. In Allah ya yarda na tabbatar ba za a ji kunya ba, shi sa na sa baki na a cikin magana.
To,
To amma amincewarka yanzu aka zo nema domin a bashi dama ya fito.
ka san daman asali babu abin da zaka zo nema a wurina gaskiya a ce ba zan iya baka ba. Wato ka san su biyu ne da wa'annan yaran, da shi wannan Jafaru da kuma wani wanda ina ya Allah ba bai Allah Allah dai ya sa wancan ɗin aka ya auren.
Haka ne.
To kuma gashi an zo aure bai yi daɗi ba a ce kuma ni ina ganin yaran nan na zamani shi yasa ni dai to.
Allah ya sa alheri. Kurum. In an ba da izini yaro ya riga ya gama shiryawa sai ya fito. Ko ba haka ba? Ai duk wani magana abin da kake hararowa ajiye shi gefe guda ka ce Allah ya sanya alheri. To sai ya sa. Yawwa, ai bakin ake so a faɗi alherin shi kenan sai Ubangiji ya zartar. Ko ba haka ba? Eh, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma yaron yana da mutunci, wallahi yana da biyayya. Dan kaga dai ni ba ni na haife shi ba, ba kuma wata.
Ya ga
Zauna dai kawai, akwai magana, zauna. Zauna nan.
ya kuka da shi?
Abin da ban gaya masa ƙauli da ba na gaya mishi akan wannan magana, amma ya ce ina. A ƙarshe ma sai yake ce min wai in ƴar uwata ce ko ƙanwata shin zan yarda in ba wanda yake shaye-shaye?
Ai wa inna ilaihi raji'un.
Kuma na san ba, amma kuma wai kai aka yarinya har ta yau dare ka ta baka wannan fara ka sha.
To ni fa ban sani ba. Ni dai na san an bani fara kawai na sha. Zan san abin da aka saka a cikin fi sabilillahi fa. Eh? Kuma na je na samu tana bin yaron za ta riƙe shi akan me yasa ya kawo wannan farar da wannan abin a ciki.
Ni ban sani ba. Kada ka san ni ba halina ba ne, ko ba haka ba?
Already na sani gaskiya.
To, eh?
Gaskiya ina ga sa Alhaji sun san kes ɗin gaskiya.
To ni yanzu mu je gidan da safe da yamma da daddare mana, mu je kawai gidan da daddare.
Kai, a'a, kai ka gande mun kuwa? Ka gande mun? The best thing kawai mu samu sa Alhaji a gaya musu, tunda dai maganar nan ɓoye ɓoye mu yayi yawa. At least na je gurin shi three times. Ka gani? Cikin ma da take tare da shi ma ya zube fa. Ya ma zube, tana asibiti.
To yanzu ya za a yi?
Kawai ni dai shawarar da zan bayar, mu samu sa Alhaji kawai.
Shikenan.
Kawai abin da za mu yi kenan kawai.
Shikenan, amma dai kai za ka je ka same su, ni gaskiya ni ban san to me zan ce musu ba.
To shikenan, zan duba in gani.
Sai ka je ka same su ka musu bayani.
Kaga yau rana ta an goge ko ba?
Ranka ya daɗe. An gode. Wannan kuma shigar ta mece ce haka?
Shiga ta ce fita zan yi.
Ban gane ba haba. Da wannan shiga ƙananan kaya? Gaskiya ni ban yadda ba kurin ka fito ta ƙwace min kan a'a.
To me da shigar?
Ya za ka ce me da shigar? Gaskiya in matan yanzu ina maka sun sa ido akan samari irin dressing din, saboda haka mu je muka canza kaya gaskiya. Ka sa ai ka kuma gwani. Yanzu ka tashi daga
A'a, shi ce, shi ce. Amma akwai dai ko da ke dai. Kenan ki sha ruwa hankali ke kwanta, na sa dogon riga.
To ai gaskiya ne, ba kuma hula ka sa ko? Dan Allah ka sa.
Shi ne a zara na gaya miki taron tsofaffin ɗaliban shi ko ta yi kyau ko ma ba ta kyau ba.
Balantana ma ta yi.